بسم الله. أعوذ بالله الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا، حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا، لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن، لا يملكون منه خطابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا، لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق، فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna gode wa Allah a wannan rana ta Alhamis, 25 ga watan Ramadan, hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1445. A wannan masallaci na Abubakar As-Siddiq radiyallahu ta'ala anhu da ke Sharaɗan Malam A, inda muke gabatar da tarjamar tafsirin karatun Alkur'ani mai girma, wanda littafin a Sheikh ta Allah ya ji kansa da rahama, mai suna Taysirul Karimur Rahman fi Tafsiri Kalamil Mannan. Allah ya datar da mu. Muna cikin Suratun Naba a daidai faɗin Allah ta'ala, fa zuqu falan nazidakum illa azaba. Yau kuma za mu tashi aya ta 31. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa inna lil muttaqina mafaza. Haƙiƙa al muttaqin, masu tsoron Allah, suna da mafaza, matserata, marabauta. Ina ne na matseratar? Hada'iqa, wasu gonaki ne, ai jannatin, basatin shine hadiqa ko gonaki ne, wa a'naba, wanda a cikinsu akwai kayan marmari, musamman ma har da inibi, wa kawa'iba, da kuma 'yan mata matasa, atraba, waɗanda shekarunsu suke kai ɗaya ko kusa da juna, wa ka'asan, da kofunan giya, dihaƙa, waɗanda suke a cike, la yasma'una fiha lagwan, ‘yan aljanna a cikin aljanna ba sa jin wani wargi, magana wacce take mara daɗi ba sa jinta, wala kizzaba, ko kuma wata ƙarya.
Sai magana mai daɗi. Jaza'an min rabbika, wannan duka sakamako ne daga wajen Ubangijinka, ata'an hisaba, da ya ba su kyautarsa a matsayin tukuici. Rabbi samawati, wanda ya wannan shine Ubangijin sammai, wal ardi, da ƙasai, wa ma bainahuma rahman, da abin da ke tsakankaninsu, shine mai jin kai. La yamlikuna minhu khitaba, halittu gaba ɗaya ba sa iya yin magana da shi a wannan rana alƙiyama. Yawma yaqumu ruhu, ranar da mala'ika Jibrilu zai tashi tsaye, wal mala'ikatu, da sauran mala'iku, saffan, za su yi sahu, la yatakallamuna, ba sa magana, illa man azina lahu rahmanu, sai wanda Ubangiji mai rahama ya masa izini ya magana, shi kaɗai zai yi magana. Shi ma in ya tashi yin maganar, wa ƙala sawaba, sai ya faɗi magana wacce take ta daidai. Zalikal yawmul haqq, faman sha'a ittakaza ila rabbihi ma'aba. Wanda duk ya ga dama ya so, to ya riƙi makoma zuwa ga Ubangijinsa. Inna anzarnakum azaban qariban, mu dai muna muku gargaɗi dangane da wata azaba wacce take a kusa. Yawma yanzurul mar'u, ranar da mutum zai yi duba ya ga ma qaddamat yadahu, abin da ya gabatar da hannayensa. Wa yaqulul kafiru, a wannan lokaci ne kafiri zai faɗa ya ce, ya laitani kuntu turaba, kaitona, ina ma dai ni ma na zama ƙasa kamar yadda sauran dabbobi da ƙwari suka zama ƙasa. Bayan Allah subhanahu wata'ala ya yi bayani dangane da labari mai girma, shine labarin tashin alƙiyama, kuma ya gaya mana waɗanda suke ƙaryatawa da tashin alƙiyama da irin makomarsu da irin yadda za su shiga azabar wuta, wanda ba za su ɗanɗani sanyi ba, ba za su samu ruwan sha ba, illa hamiman wa gassaƙa. Duk bayan ya gama mana wannan bayanin ɓangaren marasa kirki kafirai, sai ya juyo da magana zuwa ga ɓangaren muminai. Dama inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nadhira, ko Allah ya ce mu mun aiko ka da gaskiya don ka zama mai bishara kuma ka zama mai gargaɗi. To yanzu an yi gargaɗi ga masu ga masu kyautatawa da irin abin da za su samu na tukuicin kyautatawarsu idan sun yi. Allah ya sa muna cikin masu tsoron Allah. Allah ta'ala ya ce inna lil muttaqina mafaza. Mala ya ce lamma zakara halal mujrimina, yayin da Allah ya ambaci yanayin da masu laifi za su samu kansu, zakara ma'alal muttaqina, sai ya ambaci makomar masu tsoron Allah. Faƙala, sai ya ce inna lil muttaqina mafaza, haƙiƙa masu tsoron Allah suna da matserata. Ai allazina taqaw suquda rabbihim, waɗanda suka kiyaye fushin ubangijinsu, bitamassuki bi ta'atihi, ta hanyar yin riƙo da biyayya gare shi, wa kifafa an ma'asiyati, da kamewa ga barin saba masa, falahum mafazun wa manjiyun, suna da matserata, suna da makubuta, wa bu'udun anin nari, suna da nisanta daga wuta. Wa fi zalikal mafazu, a wannan matseratar suna da lahum, suna da hada'iqa, gonaki, wa hiya albasatin aljami'a li asnafil ashjari zahiya, su ne gonaki waɗanda suka tattaro dangogi na bishiyu masu ƙawa masu daɗi, fiffimari, a cikin kayan marmari, allati ta tafajjaru kilalaha al-anhar, wanda ƙoramu suke ta kwaranya a tsakankaninsu. Wa kussal inab, an keɓanci inibi da ambato, li sharafihi, saboda ɗaukakarsa, wa kasratihi, da kuma yawansa a aljanna.
Fi tilkal hada'iq, a wannan gonaki. Walahum fiha zawjatun ala maqalibin nufus, kuma suna da 'yan mata, mataye a cikin wannan aljannatai, wannan gonaki, suna da mata ala maqalibin nufus, irin waɗanda rayuka suke so. Kawa'iba, su ne kawa'iba. Allah ya ce wa kawa'iba atraba wa hiya nawahib, su ne matasan 'yan mata masu jini a jika, masu karsashi, masu ƙwari. Allati lam tatakassar sadihinna, waɗanda mamansu bai lanƙwasa ba, ma'ana waɗanda ƙirjinsu yake a tsatsaye, min shababihinna, saboda samartakarsu, ‘yan mata ne. Wa quwwatihinna, suna da ƙarfinsu. Wa nadaratihinna, suna da cikakkun gaɓɓai da kyawawan siffofi a bisa cikar daraja ta ƙarshe. Atraban ai ala sinnin wahidin mutaqarib, suna kan shekaru kai ɗaya kuma shekarunsu kusa da juna, ma'ana babu wanda ƙanƙan wasu ba suka fara tankwara, babu irin wannan, tsaka-tsaki ne wayanda suke kan ganiyarsu. Wa min adatil atrabi an yakunna muta'alifat, yana daga al'adar ainihin wato 'yan mata masu shekaru ɗaya su zama masu ƙaunar juna, masu sabo da juna. Kasan duk inda mace take, 'yan mata, za a ga tana da ƙawaye, ko akwai yawan tara ƙawaye da haba-haba da ƙawaye. To su ma a haka suke, saboda babu wannan gillin na kishi a zuciyarsu. Wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Shi yasa zaka samu idan yarinya ta zama mara kirki a cikin society, to duk sai ta jawo ƙawayenta ta ɓata su a cikin wannan. Idan kuma ta zama mutuniyar kirki ma, to duk sai kaga ta jawo ƙawayenta sun zama mutanen kirki, saboda su mata suna da saurin sabo. Mace ta fi kowa saurin sabawa da sa'arta in ta sami daidai ita. Yanzu wani mai adaidaita sai yake ba labari, ya ce wai daga nan auren shanu kafin a je ba ta har an zama ƙawa da ƙawa, har an karɓi lambar juna, ana ta hira, kai ka ce sun yi shekara 10 da haɗuwa, har an saba da juna, shi kenan magana ta ƙare. To haka al'adar mata suke. To haka za a sa su aljanna atraban, masu daidai da juna a shekaru. Kaga kenan za a yi ta shaƙatawa ana nishaɗi kenan. Shi yasa mu ta fama da su a makaranta don surutu, ba sa gajiya da su zumunci. A ba haɗi. Namiji yanzu ba sai ku je Kaduna ma da shi a mota ɗaya, wani bai kula wani ba, kowa yana ta kansa. Amma kana ji aka ce ma daga hauren shanu zuwa Bata har sun saba, sun zama ƙawa da ƙawa, an karɓi lambar juna. Eh, wallahi Allah kuwa. To suna da sabo, kaga wannan kuma alheri ne, saboda almu'min ya alafu wa yulaf, mumini yana sabawa kuma ana sabawa da shi. Wala khaira fi man la ya'laf wa la yu'laf. Sai dai ya kamata a dinga taka tsantsan da dawa za a yi sabon ko yawa. Muta'ashiratin, ka gani matan aljanna masu kyakkyawan mu'amala ne. Wa zalika sin, wannan shekarun, allazi hunna fihi, wanda suke ciki, 33 sana, shekara 33 ne in ji malam. Shine sanda mace take kan ƙololuwar ganiyar jinta a matsayin mace. Shi yasa ba a so su haura haka ba a yi musu aure ba. In ba Allah ya kiyaye ba sai a samu matsala. Allah ka auren mana da su. Adalu ma yakunu min shababi, shi ne matsakaicin daidaiton tsakiyar ainihin wato samartaka, ganiya kenan.
Wa ka'san dihaqa, to Allah zai ba mutum wannan hurul aini din. Wa ka'san dihaqa, ga kuma kofuna a ciccike da giya mai daɗi, lazzatin lisharibina, ay mamlu'a, ga ƙanshi tana yi, lazzatan lisharibina, mai daɗi ga masu shanta. Sannan kuma a gidan aljanna, ‘yan aljanna sarakuna ne. Duk ɗan aljanna a aljannarsa shi sarki ne. La yasma'una fiha lagwan, ba sa jin wata magana ta wargi. Kamar inda ka san za ka fada, ai sai an gaya ma in ka je kaza ake cewa, kaza da kaza za ka ce, kar ka ce kaza, ka ce kaza, kar ka ce kaza. An ce lokacin mai martaba Sarkin Kano, Allah ya ji kansa da rahama, Ado Bayero, ko sunanka Adam, kamar irin ni ɗin nan, in na je fada aka ce, "Kai, ya sunanka?" Idan na ce sunana Adam, to sai a mamake ni. Wai sai dai ka ce suna, babban suna ne da ni ai. An sunan mai martaba ne, Allah ya ƙara masa lafiya, shi aka samu. To shi ne ka, to kaga la ai ba sunansa ma in ka faɗa ka kawo wargi. To ka ƙaddara haka. Haka aka ce shugabannin ƙasa ba kowace jarida ake nuna musu ba. Ko sun buƙaci a kawo musu jarida su gani, wai sai a buga wata daban, sai a ciccire duk labaran da aka san in sun gani zai ɓata musu rai ko zai nuna ba su daidai ba. Ka kuma wannan ai ha'inci ne, ai cutar da talakawan ƙasa ne. A batta haka mana, duk abin da muka faɗa su gani. Amma sai a ware musu. Wannan son fito muku da ma'anar la yasma'una fiha lagwan. Dan aljanna duk kalmar da za ta ɓata masa rai ba a yarda ya ji. To kamar mu nan a nan duniya ma, basarake ake kafa kafa da duk kalmar da za a gaya masa. Wani ba magana ya je yana yi a gidan sarki, yana haka, yana kallon sarki, da wani bafade ya fusata ya zo ya daki kansa, ya danna kansa ƙasa, ya ce, "Ko sunkuyar da kanka, ba a kallon fuskar sarki." Ya ce wani irin ka ba da attention ɗin nan, kana magana da mutum ka jira masa, ya baka isa ba, sai dai ya kana dan ƙofa da kanka, kana bayani, mai martaba, ai an yi kaza, an yi kaza. Duk sai an koya ma wannan ladubban daren da zaka je fada, in dai za ka yi magana. In ba haka ba kuwa, wataƙila sai dai ka sha duka. To fada fa, amma ba lallai ta yanzu ma ana haka ba ko? Ta da dai an bi wannan bin dokokin sosai. Eh, ta da ɗin ta fi. Yanzu da abin ya ɗan yi sanyi, ya yi sanyi sanyi, saboda fadojin sun koma a. To, ɗan aljanna duk maganar da za a gaya masa sai an tsaya an tace ta, sai mai daɗi wacce za ta faranta masa rai. Kaga abin zai zama kamar yadda ka haƙura yanzu a duniya ake ganin ka ba komai ba. Duk maganar da aka so aka mulmulo sai a danƙara maka. To ka kwantar da hankalinka, ka yi haƙuri. Duk wannan ranka daɗe ɗin, Allah ya taya ma, Allah ya kiyaye ka, Allah ya ƙara ma lafiya, Allah ya ja zamaninka, tana nan tana jiran ka a aljanna. Kai ma za a yi ma taka fiye da ma abin da ake musu a nan. Saboda sunan in an faɗa, wani idan ya faɗa a zuciyarsa ba haka ba ne, don neman biyan buƙatarsa ya faɗa, amma shi kansa ya san ƙarya yake. Waliyin Allah, in ya koma gefe kuma ta zai ɗan iska, mugu, azzalumi. Amma in ya zo gabanka yana ce ma waliyin Allah, yana cewa gaba salamun baya salamun, amma in ya koma wajen bokansa, kulumboto yake shiryawa, duk yadda za a in ya zo da buƙatarsa ka yadda. Ka gani? Nan kuma ya zo gabanka yana cewa, to amma su ‘yan aljanna da aka ce ba za su ji wargi ba, to wargin kuma da ba za su ji ba, magana duk da za a gaya musu ta gaskiya ce. Amma kai shugaba a nan duniya, a duk wanda za su zo gabanka, a kaso 100, kaso 99 in ba sa'a ba duk ƙarya ne. Abin da suke faɗa ba shi ne a cikin zuciyarsu ba. Ko Komin muguntarka, komin zaluncinka, in an zo gabanka ko za a gaya ma ka gyara, sai an ɗan yi kwaskwarima an gyaggyara. Amma shi ɗan aljanna, bayan an ce la yasma'una fiha lagwan, sai ka ce wala kizzaba, ba kuma ƙarya. Duk abin da za a faɗa ɗin haka yake, gaskiya za a faɗa. Ka Allah ka ba mu aljanna. Ka san duk matsayinka, duk inda ka fi ƙarfin komai, wani kawai in ya mulmulo wata magana ya dan ƙarama ko a social media, in ka kalla kawai sai ka ji ɓacin rai. To ɗan aljanna babu ta hanyar da za a gaya mai magana da za ta ɓata masa rai. Wani bagaja ne a kan hanya, ka fi ƙarfin komai, amma wallahi za ka wuce bayan mistake ka ɗan taɓa shi ko ka motar ka ko ka ɗan taka birki, wani bala'in ka gani, shi yana zuwa a guje ya buga ma, amma in ya mulmulo ta a shari'a ya danƙaro ma, sai ka yi kwana 3 baka daina jin ciwon ta ba. Ko ka ga nan duniya kenan. To a aljanna duk ba wannan. Sai ka auna ka ga shi wannan da yake zagin ka ma me shi a rayuwa? In ma kai ka je ka ce ka yi rigima da shi ma, kai abin kunya ne ma a gare ka, kawai sai kai gaba. Ko ka ga mutum babba mai ƙima mai daraja, ko ya wa'azi ko ya wasu maganganu, amma wani ɗan tasha, wani bai kai ya kawo ba, ba kowan kowa ba, ya zo shi ma ya shiga midiya ya ta cici masa mutunci, musamman a harkar siyasa. Ai ko ka san ko ba jam'iyyar ku ɗaya ba, ka san wane tazarar ku da shi akwai nisa, ka san kai ba sa'an karawarsa ba ne, amma saboda duniya ce kawai sai ka haike masa.
Ai shi ba damuwan da ke dan wannan ɗan siyasa mai gidansa ya faranta mai, dan shi zai ci wancan mutunci.
To ai kuma wani yaron shi ma sa'ansa zai iya ciwo mai gidan nasa mutunci, kuma abin ba zai mai ciwo ba. Eh, ai bai ba, ai babba babba ne, kuma ƙarami ƙarami ne. Akwai malamin da na sani a garin da aka ce wane yana kaza kaza, ya ce haba, sai in yi magana akan wani, ai bai kai ba. To ai akwai karen da ai kare ya ma haushi, ai bai kamata kai ma kai mai haushi ba. Kawai wawo ko sai kai ma kawai ya wawan ka ce ka rama, ai bai ba. To amma yanda ya zama yanzu kowa ma yi magana sauraron sa ake, kaga wannan ai larura ce, wannan ai matsala ce da ba a bambancewa wannan 'yan ajin suwane ne, wannan 'yan ajin suwane ne. To duk wannan ba a nan duniya ne, in aka shiga aljanna ba wannan maganar malam. Ka aljanna fa daban ce. Allah ka sa muna da rabo. Ai isman ba za su ji sako ba, kamar yadda Allah ya ce la yasma'una fiha lagwan wala ta'sima, ba za su taba jin wargi ba, wala ta'sima ko sabo, illa qilan salaman salama, sai dai salamun salamun kawai za a ta gaya musu. Wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru dawahum alhamdulillahi rabbil alamin. Allah ka ba mu aljanna. Wa inna ma aqahum Allah hadha thawab al-jazil, Allah ya ba su wannan lada mai girma, min fadlihi wa ihsani, daga falalarsa da kyautatawarsa, jaza'an min rabbika, sakamako ne daga wajen Ubangijinka, a ta'an hisaba, kyauta ce ta tukuici, ai bi sababi a'malihim, saboda ayyukansu, allati waffaqahumullahu laha, wacce Allah ne ya datar da su suka yi aikin ƙwarai ɗin. Waja'ala sababan lil wusuli ila karamati, kuma ya sanya wannan aikin ya zama sababi na saduwa zuwa karamar Allah, zuwa baiwa Allah kenan. Rabbi samawat, shine ubangijin samai, Wal ardi, da ƙasai, wa ma bainahuma Rahman, da abin da ke tsakaninsu, shine Allah mai rahama. Ay allazi atahum hadhihi al, wanda ya ba su waɗannan kyaututtukan, huwa rabbuhum, shine ubangijinsu, rabbis samawati wal ardi allazi khalaqaha wa dabbaraha. Barka zuwa. Wanda ya halicce ta kuma yake gudanar da ita. Ar-rahman allazi rahmatuhu wasi'at kulla shay, wanda rahamarsa ta yalwaci dukkan komai. Farabbahum wa rahimahum, ya raine su kuma ya ji kansu. Wala qafa bihim, ya tausaya musu, hatta adraku ma adraku, har suka riski abin da suka riska. Allah ka riskar da mu. Thumma zakara azamatahu wa mulkahu al'azim yawm al-qiyama, sannan Allah ya ambaci girmansa da mulkinsa mai girma ranar alkiyama. Wa anna jami'al khalqi kulluhum, kuma haƙiƙa dukkan halittu gaba ɗaya, zalika yawmi sakitun, a wannan rana shiru yes, kowa shiru zai yi. La yatakallamun, ba mai magana, ai la yamlikuna minhu khitaba, ba za su iya tattaunawa da Allah ba, illa man azina lahu rahman, sai wanda Ubangiji mai rama ya masa izini, wa qala sawaba, wa qala sawaba, kuma ya faɗi magana ta daidai. Ai fala yatakallamu ahadun illa bi hadaini shartaini, ba mai magana sai da waɗannan sharuɗa guda biyu. Na ɗaya, an yi azanan lahu lahu, Allah ya masa izini, fil kalami, na yin magana, wa an yakuna ma takallama bihi sawaban, kuma ya zama abin da zai yi magana da shi daidai ne. Wasu malaman suka ce ma'anar sawabin ɗin nan ana nufin kalmar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. Duk wanda zai yi magana a lahira sai ya fara furta wannan kalma. Yusabbitu Allahu allazina amanu bil qawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudhillu Allahu zalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha. Alqawlu thabit din suka ce shine kalmar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Saboda haka wannan kalma ce mai girma, kalmar shahada kenan, babbar kalma. Wasu malaman suka ce ita ake nufi da sawaban ɗin. La'anna zalika al-yawm, saboda wannan rana, huwa al-haq, ita ce gaskiya, allazi la yaruju fihi al-batil, wanda ɓarna ba ta taɓa cakuɗa a cikinsa, wala yanfa'u fihi al-kadhib, ƙarya ba ta amfani a ranar alƙiyama. Wa fi zalika al-yawm, a wannan rana, yaqumu ruhu, mala'ika Jibrilu zai miƙe. Mala ya ce wa huwa Jibril alaihi salam allazi huwa afdalul mala'ika, wanda duk mala'iku shi ya fi falala, shine shugabansu gaba ɗaya, shine aminul wahayi, shi Allah yake aikowa da saƙonni zuwa annabawansa gaba ɗaya. Mala'ika Jibrilu kenan. Muna son mala'ika Jibrilu. Allah ka haɗa mu da mala'ika Jibrilu. Allazi huwa afdalul mala'ika, ka ji ba? Shi ne mafificin mala'iku. Wal mala'ikatu, da sauran mala'iku, aidan yaqumul jami' safan, dukkan musu za su miƙe su yi sahu. Mala'ika Jibrilu fifike 360 ne, fuka-fukansa 360. Tsakanin kowane fuffuke guda ɗaya ya kai tsakanin tazarar sama da ƙasa girmansa. Tun da yake bai taɓa ware fuka-fukansa gaba ɗaya ya shaƙata ya sha iska ba sai sau biyu. Sai dai a ɗan buɗe iya buƙata a je inda za a dawo. Kaga ai iya shi kaɗai ya isa ka san waye Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na ga mala'ika Jibrilu yana da fuffuke 360, ya toshe gaba ɗaya rufin sama, saddal ufuq. In ya ware fuffukensa gaba ɗaya wannan Duniya gaba ɗaya zai iya lulluɓe ta shi shi kaɗai. Ya ce baina kulli janahaini kama baina sama'i wal ard, tsakanin duk fuffuke guda biyu kamar tazara tsakanin sama da ƙasa ne. To shi ne shugabansu, shugaban mala'iku kenan. Sai ba gani ba, hu ya zo daga saman bakwai ya kawo saƙo, hu ya koma.
A wanne ne guda biyu?
Eh?
Ka ce bai taɓa buɗe su ba sai guda sai su.
Eh, akwai a hadisan ne ban riƙe su da kyau ba, amma zan duba ma zan gaya ma. Saboda haka sha'anin mala'iku, Allah subhanahu wa ta'ala ya bambanta halittunsu daban-daban. Allah ya ce alhamdulillah fatiris samawati wal ardi ja'ilul mala'ikati rusulan. A godiya ta tabbata ga Allah wanda ya ƙagi sammai da ƙasai, ja'ilul mala'ikati rusulan, ya sanya mala'iku suka zama su ne ‘yan aikensa, uli ajnihatin, ma'abota fuka-fukai da yawa, masana, wani mala'ikan fuffukensa biyu, wasu lasa, wani mala'ikan fuffukensa uku, wa ruba, wani mala'ikan fuffukensa huɗu. Sai ce yazidu fil khalqi ma yasha, yana ƙarawa ma a cikin halitta abin da ya so. Kenan wani mala'ikan sai a bashi fuka-fukan da yawa, wani kuma sai a bashi kaɗan. To kaji dai na mala'ika Jibrilu 360. Allah ya samu dace. Za su zo su yi sau khadi'ina lillah, suna masu ƙanƙan da kai ga Allah, la yatakallamuna, ba mai magana, illa bima azina lahum Allahu bi, sai da abin da Allah ya musu izini da shi. Falamma raggaba, yayin da Allah ya kwaɗaitar, wa rahaba, kuma ya tsoratar, wa bashara, kuma ya yi bishara, wa anzara, kuma ya gargaɗi, in ji malam. Ƙala, sai ya ce faman sha attakhadha ila rabbihi ma'aba. Duk wanda ya ga dama, ba shi nan an yi bayanin ‘yan aljan, ‘yan wuta da farko wanda suka ƙaryata tashin kiyama, an yi bayanin ‘yan aljanna wanda suka gasgata, suka yadda, kuma suka yi aiki don tashin kiyama. To yanzu an baje maka ga suna a gabanka. Inna hadaina sabila imma shakiran wa imma kafura wa hadaina najdain falaqata amal Aqaba. To shine a nan ma faman sha'a kaza ila rabbihi ma'aba, wanda duk ya ga dama sai ya riki makoma zuwa ga ubangijinsa, sai ya aikin yan aljanna, sai ya aikin ƙwarai. Allah ka datar da mu. Ai amalan, ya yi aiki, wa qaddama sidiqin, ya gabatar da gaskiya, yarju ilayhi yawmal qiyama, da zai dawo masa ranar alƙiyama. Allah ya ci gaba da cewa inna anzarnakum azaban qariban, lalle mu muna gargaɗinku wata azaba makusanciya. Tashin alƙiyaman nan muke ganin ta da nisa, a kusa ne fa, saboda man mata faqad qamat qiyamatuhu, duk wanda ya mutu alƙiyamarsa ta tsaya. Kuma ni da kai ba mu san yaushe za mu mutu ba. Saboda haka azaban ƙariban ne, kuma duk abin da za ka yi, ina mutuwa fa an gama, magana ta ƙare, littattafai na rufe su, za a yi kai a kai wa Allah. Kaga ban sani ba ma ko yanzu yanzu nan ina rufe baki in mutu. Shine matsala, rashin tabbas. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce da Abdullahi dan Umar, kun fi duniya ka annaka garibin aw abir sabili, ka zama a duniya kamar baƙo ko kuwa mai tsallake hanya. Yanzu titi express Sai ka tsallako daga can ɓarin, ka zo ka tsaya kana ƙara dubawa, za ka ƙarasa tsallaka ɗaya hanyar, shi kenan kawai sai ka shantake a nan gurin. To ka ɗauki duniya kamar abiri sabilin ne, mai tsallake hanya ne. Ka dudduba nan ɓarin, ka tsallako, kana ƙara dudduba ɗayan kuma za ka tsallaka. Haka duniyar take. Abdullahi ɗan Umar sai ya mana fassara, ya ce to bari in gaya muku abin da Annabi yake nufi. Idza asbahta fala tantazir masa'a. In ka wayi gari, kada ka dinga sa rai ko ka dinga jiran wai sai yamma, babu tabbacin kaiwa. Wa idza amsaita, idan ka yammatu, fala tantazir sabaha, kada ka dinga sa rai ko ka dinga jiran wayewar gari, ba tabbas. Kai iya abin da za ka iya kurin. Wa khudh min sihhatika limaradika, kai aiki tukuru sanda kake da lafiya, saboda wata rana za a wayi gari ba ka da lafiya, ba za ka iya ba. Wa min hayatika, ka yi aiki tukuru na gina lahira ka sanda kake raye, limautika, saboda akwai lokacin da zai zo ba ka yi, ka mutu. Wannan rayuwar da Allah ya ara mana, mu amfane ta, mu more mata. Wasu sahabbai abokan juna guda biyu, an je yaƙi, sai ɗayan shahada a wajen yaƙi. Ka duba mutuwar shahada fa, falalarta da ƙimarta da darajarta. Li shahidi inda Allahi sab'u fisalin, ko shahidi a wajen Allah yana da riba riba, abubuwa abubuwa da Allah zai masa har guda ɗaya ɗaya har guda bakwai na falala, wata bayan wata, kuma shi kaɗai aka tanadar wannan. Sahabbai sun san girman mutuwar shahada, shi yasa suke jin ƙanshin aljanna ma in ana yaƙin. Sai ya ce, ni fa na jiyo ƙanshin aljanna a can bayan gurin kafiran nan, sai ya rintuma a guje, saboda yadda suka yarda da alƙawarin Allah. Amma bari ba ku bayani abin da ya faru. Sai wannan wanda ya mutuwar shahada, saura abokinsa guda ɗaya. Shi abokin sai bayan sati ɗaya sai ya kwanta rashin lafiya, sai Allah ya ɗauransa. Sauran sahabbai sai aka zo ana addu'a, Allah ka ji kansa, Allah ka gafarta masa, Allah ka kai shi matsayin irin na abokinsa, Allah ka sa ya dace kamar abokinsa. Taraf sai a kunnen ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, sai ce, ha, wannan wata irin addu'a ce kuma, ya kuke mai da mutum baya? A muna cewa Allah ya ɗaga darajarsa ya kai shi kamar matsayin abokinsa. Ya ce, a kamar yaya? Wanda ya mutu satin da ya wuce, shi kuma sai ya mutu, sai ina sallolin da ya a tsawon satin, ina azumi, ina sada zumunci, ina sadaka, ina kaza, ina biyayya ga iyaye, duk wannan sai ku mai da shi baya kuma. Ta ya zai yi ku ce kama? Ai ya riga ya wuce wancan. Ai Allah ya baka tsawon rai kana aikin alheri, ai ba ƙaramar riba ba ce. Ai kullum akawun ɗinka ƙara haɓaka yake yi, yana ci gaba. To wannan rayuwa ɗin ba ƙaramin gata ba ne. Duk mutumin da ya tozartar da rayuwarsa a banza, to ya yi asarar da ba kamata. Saboda haka awa ɗaya in Allah ya ƙara ma a rayuwa, dama ya daɗa baka. Khairun nas man qala umuruhu wa hasuna amaluhu. Fiye a cikin mutane shine wanda rayuwarsa ta yi tsawo kuma aikinsa ya yi kyau. Abin da ake so ka yi tsawo, kai tsawon rai, kai ƙarko, ka daɗe a raye kuma ba abin da kake sai salatin Annabi da karatun Ƙur'ani.
Bayan tsare farillai da sunnoni da sauransu ko to kaga ai ka gama morewa wa rayuwa. Shi yasa Allah ka ba mu tsawon rai cikin imani da lafiya.
Amin.
A ce sa ke cewa ka daɗe ka ƙarko ko ka zama mutumin kirki, ka tsufa a mutumin kirki, to kaga ka tara abubuwa da yawa kenan. Allah ya datar da mu, Allah ka sa mu dace, Allah ka ba mu tsawon rai da ayyukan alheri masu yawa.
Amin.
Saboda haka azaban ƙariban, tashin kiyama kenan. Muna Allah ya ce inna anzarnakum, mu muna muku gargaɗi da azaban ƙariban, azaba ta kusa. Ai daga ka mutu magana ta ƙare kenan. Yawma yanzuru li'annahu qad azifa muqbilan, saboda mutum ya riga ya shirya tinkara ta yake. Wa kullu ma huwa atin fa huwa qaribun, duk abin da zai zo to ai a kusa yake. Ba wanda ya ce duk abin da aka sa masa lokaci ai ya zo. A kwana a tashi kawai sai kaga an wayi gari da kai ake magana. Da fa jariri ne kai, ana ɗan ɗaukar ka, ana runguma, yanzu kai kake ɗaukar wasu. Wannan bai ishe ka aya ba? To wata rana ka je ka binne wasu ko an tura ƙasa a kabari ana kakkaɓe hannu, ba ni ruwan nan ɗaure hannuna. Wata rana kai za a turbuɗa a ɗaure hannu a kanka. Yanzu kuwa ka ɗaura, wani ya ɗaure hannu ya yarfo ma ruwa, ka ce haba malam, ya kake yarfo min ruwa? To za a waye gari a kanka wani zai zo ya ɗaure hannunsa, kuma yana ganin gata ya ma kai ɗinwa. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Ƙasa kenan. Kullukum min Adam wa Adamu min turabin wa kullama fawqa al-ardi turaba. Shikenan, magana ta ƙare. Allah ka sa mu dace. Yawma yanzuru maru, ana gargaɗin mu ranar da mutum zai duba ya ga da musulmi da kafiri, wannan kowa zai ga aikinsa. Ai jiya mun yi ko za a kawo littafi, mutum ya ga komai da komai a ciki. Sai mai laifi ya ce wannan wani irin littafi ne, baya barin ƙarami ko babba sai ya ƙirge. Eh, ƙwarai kuwa, ba zai bari ba. Ai hadha allazi yahummuhu, zai ga abin da ya dame shi, wa yafzau ilayhi, ya firgita zuwa gare shi. Falyanzur fi hadhihi dar, sai ya duba wannan gida, ma qaddama li daril qarar, me ya gabatar. Kowa ya duba ya gani me ya gabatar don gidan matabbata, don gidan. Wal tanzur nafsun ma qaddamat li gadin, kowace rai ta tsaya ta duba ta gani me ta gabatar don gobe. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, ku yi wa kanku hisabi kafin a zo a yi muku. To fa za a zo da dabbobi da tumakai da awakai da shanu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la tu'addunna al-huquqa ila ahliha yawm al-qiyamah, wallahi sai an mayar da haƙoƙa zuwa ga masu su ranar alƙiyama, hatta yuqada lishatil jarha min ashatil qarna, har akuya mai ƙaho da ta ci zalin akuya mara ƙaho, ko mai ƙarfi da ta ci zalin mara ƙarfi. Ta kula kangon muna kallo, wata rana kuma mukan ɗan haura mu gani. Ba abin da za mu iya yi a lokacin. In yanzu ne ai sai a iya kai shi ƙara ko, saboda ya ci zarafin halitta Allah, ya bar su kawai a kango, ba abinci ba abin nan, suna ta fama da haka, suke ta ƙarewa, suke ta ƙarewa kajin. To Allah da zai yi hisabi akan dabbobi, Dabbar da ta ci zalin ‘yan uwarta sai an rama, sai an gama. Ɗan adam yana kallo, sai a ce da wannan dabbobi da tumakai da awaki da tsaki da waye, sai a ce ku zama ƙasa. To wa yaqulul kafiru, kafiri yana gani saboda ya san bala'in da yake gaban sai ce ya laitani kuntu turaba, ina ma ni ma in zama ƙasar. Shi kenan, ya san su sun zama ƙasa, an gama da babu su. Shi ko akwai sauran bayani a gaba. La ilaha illallah. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullah, ya ku masu imani ku ji tsoron Allah. Wal tanzur nafsun, kowace rai ta duba ta gama qaddamat li gadi, me ta gabatar dan gobe. Wattaqullah, ku ji tsoron Allah. Inna Allah kabirun bima ta'maluna, Allah mai ba da labari ne dangane da abin da kuke aikatawa. Wala takunu kallazina nasullaha, kar ku zama kamar wanda suka manta da Allah, suka watsar da Allah, fa ansahum anfusahum, sai Allah ya mantar da su kansu, suka manta su ɗin ma su waye su. Wani yana abu ai sai gama bai san kansa ba ko. Ulaika humul fasiqun, waɗannan su ne fasikai. La yastawi ashabun nari wa ashabul janna, ai ‘yan wuta ba su daidai da ‘yan aljanna ba. Ashabul jannati humul faizuna, Allah ka sa muna ciki. Saboda haka faman wajada khairan, duk wanda aka tashi kiyama ya samu alheri, falyahmadillah, sai ya gode wa Allah. Waman wajada ghaira zalika fa, wanda ya samu wani wannan, fala yalumanna illa nafsahu, kada ya zargi kowa sai kansa. Wala hadha kana al-kuffar, saboda haka kafirai ya tamannawna al-mauta, suke burin mutuwa. Kafiri ya yi burin a nan duniya ka a ɗauransa, kuma an tashi kiyama, a filin tashin kiyama ya yi burin ya mutu, kuma an zo an fara hisabi ya yi burin ya zama ƙasa, kuma an je an shiga wuta yana kiran Maliku, ya Maliku ne ya ƙudu alaina rabbuk, Maliku ka roƙi Allah ya ɗauran mu, mu rayuwar nan ba ma santa, ba ta da amfani. Qala innakum makithuna, a haka za ku zauna. Ba mutuwa ba rayuwa. Min shiddatil hasara wan nadam, saboda tsananin asara da nadama. A gani, nasalullah an yu'afina, amin. Muna roƙon Allah ya kare mu min al-kufri wa shirki kulli wa riya'i wa suma wa zulm, duka Allah ya kare mu. Innahu jawadun karim, domin Allah mai baiwa ne mai karamci. Suratul Naba kenan. Allah ya taimake mu mun zo ƙarshen tafsirinta. Abinda muka dace muka faɗi daidai, Allah ya ba mu lada.
Amin.
Abinda muka kuskure, Allah ya yafe mana.
Amin.
Sai za mu iya tsaya nan ko?
Na'am.
Gobe Allah ya kai mu sai mu tashi suratul Nazi'at. Allah ya karɓa mana.
Amin.
Allah ya sa mu dace.
Amin.
Marasa lafiyar mu na musulmi a duk inda suke, Allah ka ba su lafiya.
Amin.
Mu da muke da lafiya, Allah ya ƙara inganta lafiyar mu.
Amin.
Mata masu juna biyu, Allah ka sauke su lafiya.
Amin.
Allah ka kare mu daga dukkan sharri.
Amin.
Allah ka sada mu da dukkan alkhairi. Allah ka karɓi ibadunmu. Allah ka karɓi Ramadanin.
Amin.
Allah ka karɓi tsayuwanmu.
Amin.
Allah ka karɓi azuminmu.
Amin.
Allah ka karɓi ciyarwanmu.
Amin.
Allah ka sa muna daga cikin bayan da ake ‘yantawa a wannan wata.
Amin.
Allah ka ba mu nasara akan duka abin da muka sa a gaba.
Amin.
Allah ka tallafa wa rayuwarmu. Allah ka ta mana ɗauki da agaji daga gare ka. Allah ka iya mana da iyawarka. Allah ka suturta mu duniya da lahira. Allah ka sada mu da alkhairi duniya da lahira. Allah ka tsare mu daga sharri duniya da lahira. Dukkaninmu kowa da bukatarsa ta alkhairi da yasa a gaba, Allah ka biya mana. Allah ka sa mu gama lafiya. Allah ka sa mu dace duniya da lahira. Iyayenmu da malamanmu, Allah ka saka musu da fiyayyen alkhairi duniya da lahira. Abinda suka yi mana, Allah ka saka musu.
Allah ka sada mu da mu da su cikin rahamarka baki ɗaya. Allah ka sa mu gama lafiya. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.